Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan kamfani.
To, sunana Alhaji Suleiman Umar Mai Tifa, Mai Tifa Motors Nigeria Limited da kuma Mai Tifa Transport Ventures da kuma kamfanin namu kamar guda uku ne, da kuma Mai Tifa Construction Nigeria Limited, duka engineering and technical service duka dai muna yi, ba wanda ba ma yi. To, ni dai yanzu shekara ta 38. An haife ni a unguwar Bos, Kano, Kano, gidan Bos. Ni wannan harkar da muke yanzu ba shigarta ne ba, gadarta ne a wajen mahaifina Alhaji Umaru Mai Tifa. Duka da mutanen da suke tare da mu, duka yara da manya da kowa muna tare da su, muna cikin wannan sana'a daidai iya gwargwado. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Wannan sana'a ta ba mu riga, ta ba mu wando, ta dai rufa mana asiri duka abin da muke so. Duka muna da yara wanda sun kai 10 zuwa 15, wasu masu walda, makanike na inji, muna da makanike na keke, muna da makanike na gearbox, muna da vulcanizer, muna da FT duka. Ka kawo mana tsohuwar mota daga kamfanin mu, zamuyi ƙoƙari mu maida ma ita sabuwa. Ta koma ka ji daɗinta. In ta yi shekara 10 tana ma aiki, mu sake maida ma ita ta koma shekara 20 ma tana aiki lafiya lau. To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Eh, ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Wannan kamfanin namu, alhamdulillah, duka dai yanzu da kafa shi dai ya kai shekara 4 kenan. Shekara mu 4 da kafa wannan kamfanin, da muna ƙarƙashin mai gidanmu. Eh, to yanzu Allah ya mana nasibi kuma ya ba mu iko muka yi namu. To, duk duniya gaba ɗaya muna yi wa Allah godiya, muna gode wa shugabanninmu, muna musu addu'a kuma Allah ya shirye su. Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Duka rayuwa take damun mutane, wannan matsin rayuwa da ake ciki na wahalhalu da rashin abinci da wannan bala'e-bala'en, to duka muna addu'a Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗi irin ayyukan da kamfanin ku yake gudanarwa, shin wane irin nasarori aka samu a kan kanka a matsayinka na shugaban wannan?
Eh, Nasarori, mun samu nasarori sosai. Lokacin da muka buɗe wannan kamfanin, lokacin Allah ya ba mu iko muka fara tafiye-tafiye. Da muna siyan kayanmu a nan ƙasanmu, muna gyarawa muna siyarwa. To sai Allah ya ba mu iko muna zuwa ƙasashen waje. Yanzu da kaina ni haka yanzu ina zuwa ƙasar waje in siyo kaya irin su China, irin su France, irin su Holland duka, irin maƙocin wannan ƙasar tamu Nijar da Kwatano duka muna zuwa mu siyo kaya mai kyau mai aminci mu kawo kuma mu saida mutane cikin aminci cikin yardar Allah.
Wane irin matsaloli ne suka fi damun ku?
To, matsaloli dai a baya wanda muka samu lokacin da muna siyo kaya a ƙasashen maƙotakanmu, wannan kamar irin Nijar da Kwatano, duty ne yake fi damun mu. To amma kuma tun da wannan hanyoyin yanzu suka riga suka buɗe, to yanzu ma mun daina zuwa wancan ƙasashen muna siyo kaya sakamakon canji da yayi tsada. Da yayi tsada yanzu muna tafiya ƙasashen waje mu siyo kayan mu mu kawo port Lagos, mu sauke muyi clearing ɗin kayan mu mu kawo, muka kawo mu saida wa mutum a cikin jin daɗi da walwala, ya tafi hankalinsa a kwance, ya kai garin da yake so ya je kuma ya ci gaba da aiki da dukiyarsa, kuma har Allah ya sa ta in ya sai ɗaya ta dawo mai kamar biyar ma. Kuma mu ji daɗi kamar mu ne muke zuwa kamar ya kawo mana ya ce a to wane mun zo mun sai kaya a wajenka mun ji daɗi, kawo mana guda 10.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program ɗin nan yake so ya yi mu'amala da kai, wane albishir ma kake da shi ga kwastoma?
To, albishir da nake da shi ga kwastoma, ko da yaushe muna so in kwastoma ya zo ya sai kaya a wajen mu ya ji daɗi. Gobe ma ya dawo. A'a, ba ma ya dawo ba, ya kawo kamar mutum 10 ta gefensa.
Ya yanayin ingancin kayan ku yake?
Ingancin kayanmu za mu saida wa mutum ingancin kaya saboda da kanmu muke zuwa mu je mu siyo kayan nan. Saboda mu duba mu harkar nan ba shigarta muka yi ba, gadarta muka yi. Saboda mu duba ita ta haife mu, ita ta ba mu ci, ta ba mu sha, ta ba mu komai. Don haka za mu je da kanmu mu yi testing ɗin wannan kayayyakin da kanmu mu siyo komai mu kawo. Muka kawo kuma mu saida su a cikin aminci saboda ba ma so mu saida wa mutum kaya ya tafi yana a'a Allah ya wadaran wannan kamfani ya saida mana kaya mara kyau. So muke gobe ma ya turo kamar mutum 10 ko kuma mutum ɗarurruka su Zo su sai kaya a kamfanin mu.
Da yake so ya mu'amala da kai, ta wace hanya zai same ka?
Eh, zai iya samun mu ta hanyoyi kamar hanyoyin waya, wayoyi wanda muke amfani da su na zamanin nan duka, da kuma hanyar email duka, duk muna hanyoyin sadarwa duka, ta YouTube da YouTube channel duka, duka muna amfani da su. Kamar lambobin da muke amfani da su kamar irin 08036962656, da kuma muna da 08034761612 duka. Duka ba wadda ba ma WhatsApp waɗannan da su, da kuma 07088727159 duka duka wannan lambobin aka neme mu za a same mu.
Yauwa, za ka ɗan daɗa gaya masu kallon mu irin nau'in kayayyakin da kuke sayarwa da kuma sabis ɗin da kuke sake maimaita musu.
To kamar irin motocin da muke saida, muna saida irin tifofi, hoho, muna saida hoho kan trailer, muna saida Iveco, muna saida Mack, muna saida DAF duka. Irin wannan dai launin motocin da muke amfani da su a nan Najeriya duka babu wanda ba ma saida. Sannan muna saida kayan aikin hanya kamar irin su excavator, caterpillar, bulldozer, grader, water tank duka muna saida, roller duka babu wanda dai ba ma saida na aikin hanya. Duka irin wannan kayayyakin duka babu wanda ba ma saida kuma cikin nagarta, cikin aminci.
Sannan ka ce kuma kuna gyara kuna.
Eh, kuma muna gyaran motocin wanda kamar yanzu kana da su, za ka iya kawowa kamfaninmu, za mu gyara masu, mu ma overhauling na injin. In akwai gyaran injin, in akwai gyaran gearbox mu ma, akwai fenti, akwai tayoyi sababbi duka mu sama. Mu dawo ma da motar ka sabuwa kuma ka ɗauka cikin aminci ka tafi kana jin daɗi.